A kwance muke akan katifa ni da ita. Ta ɗora hannunta akan burana saboda daga ni sai gajeren wando. Ita kuma daga ita sai rigar nono. Ba wando zagede. Yayin da ni kuma ba riga a tare da ni, na kalle ta. Ta ƙara danna hannunta akan daidai saitin inda burana take, wanda hakan ya sa burana ta fara miƙewa. Sai ta fara wasa kuma da ɗaya hannunta akan cikina. Tana shafa gashin da yake cikina har ta zarce da hannunta kawai sai ta ɗaga wandon nawa ta soka hannunta a ciki. Ta riƙo min kan kaciyar nawa ta fara murzawa a hankali. Ta ce min masoyi, na ce na'am. Ta ce yau ina so ka yi min cin da baka taɓa yi min irinsa ba. Na yi dariya na ce wane iri kenan? Ta ce so nake ka ci ni sai na yi ihu, na yi kuka, na yi kuka sai ka ji kana tausayi na. Na ƙara na rungumo ta, na ɓalle mata rigar nonon da yake tare da ita na cire. Na cire. Na fara matsatsaka mata nonon, na riƙo kowanne na hagu da na dama da hannayena. Ina matsa su ina luguguyta mata su yanda daɗi zai ratsa ta. Sai ta tashi zaune, na ce ya aka yi muna kwance kuma kin tashi? Sai ta ce zan sha maka kan kaciyanka ne. Sai na ce to shi kenan. Ya yi kyau ai, ni ma ina son haka. Na kwaɓa wandon, gajeren wandon na jefar. Muka dawo daga ni sai ita. Tumbur. Sannan fa ta sa bakinta ta fara wasa da harshenta tana zagaye kan kaciya. Can na ji wani daɗi sai zagaya ni yake yi. Can ko ta tsumbula kaciyar nawa cikin bakinta ta fara tanɗewa tana tsotsa tana tanɗewa. Daɗi sai ratsa ni yake yi, daɗi sai ratsa ni yake yi. Haka ta daɗe tana sarrafawa yanda take tsotsan kaciyar nawa tana wasa da wurin sandan bura. Ɗaya hannunta kuma tana wasa da 'ya'yan gwelo na. Hakan ba ƙaramin daɗi ya jiyar da ni ba da kwanciyar hankali. Har sambatu da fara ban san na fara yin sambatu da wani kukan daɗi ba. Sai da ta dakata tana dariya, na ce ci gaba mana kin dakata. Ta ce to ai wannan sambatun da kukan da kake yi za ka sa wanda yake waje ya jiyo mu. Na ce to ai ni ban ma san ina yi ba, daɗi ya ratsa ni. Ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce to ni ba za ka sha min nawa nonon ba? Na ce zan sha miki. Na kafa bakina nema na fara wasa da harshe na daidai wurin kan nonon nata, ina wasa da su, ina wasa da su, ina saɗewa, ina wasa, ina saɗewa. Ita kuma ba ta tsaya ba. Ta fara luguguyta min daidai kan kaciyan yayin da nake sha mata nono tana wasa da 'ya'yan gwelo na. Mun ɗauki lokaci mai tsawo muna wasa da sassan juna. Can na miƙa hannuna daidai saitin ƙofar durinta. Ina tsoma hannu a cikin durin nata na ji shi ya jiƙe. Ruwa ya fara taruwa a ciki, irin mai yauƙin nan ruwan daɗi ya fara taruwa a ciki. Ai kuwa na tale shi, na tale, na zura yatsuna guda biyu a ciki. Ya wani kukan daɗi. Sannan fa na ɗauke ta na kwantar da ita, na ware ƙafafunta. Naga cikin durin nan ya yi jajajir da shi, ya yi ja sosai. Kaciya ta dama wato jela ta ko wutsiya ta ko in ce burata ta daɗe a miƙe. Ai ko na kamo ta na yi wasa da ita daidai ƙofar durin, na yi wasa da ita, na yi wasa da ita. Nan fa ta fara nishin nan irin mai sa ka ji ka tausaya wa mace. Ai ko na zura mata ita ciki gaba ɗaya. Ta shige suɓul. Nan fa ta rungume ni, bata ma bari na fara yin gwatsan ba tukunna. Ta rungume ni sosai da sosai. Bayan da ta rungume ni ne muka daɗe a haka sai na ce to ki bari in sossoka miki gwatso man. Ta ce to. Ta sake ni. Nan fa na fara buga mata gwatso. Wuta nake yi, ina wuta, ina wuta, ina wuta. Can da na daddage, na daddage, na Buga mata wani mai ƙarfi. Ai ko sai na ji ta fara wannan kukan da ta ce tana so in sa ta ta yi. Wato wutsiyar ta taɓo mata can ciki. Ai ko haka na dinga buga mata shi da ƙarfi. Bugawa nake irin bugawan ƙetan nan sai haka na dinga buga mata gwatso da ƙarfin bala'i. Ai kuwa ana kukan daɗin nan, ni kuma kukan daɗin ba ƙaramin nishaɗi yake sa ni ba. Gaba ɗaya durin na ta yi bace-bace da ruwa. Idan na zaro wutsiyar tawa sai in ga ta yi kace-kace da ruwa kamar irin ruwan madaran nan. Duk jikinta ya lalace da ruwa. Haka na dinga buga mata gwatso iya ƙarfi na. Can kuwa ni ma ina buga gwatso sai na ji abubuwa sun canja. To daɗi ya kai daɗi. Sai na ji ruwan nan tafa da gudu surr. Ai ko ba su tsaya ba sai da suka zo daidai kan kaciya na sai ka ji fit. Sai shige can cikin durin su cika mata durin nan ba. Haka na kife a kanta. Ina numfashi sama-sama. Ita ma ta ware hannayenta sai numfashi take yayin da nononta yake kan ƙirjina. Na kwanta a kan ƙirjinta. A lokacin dama da nake mata gwatson nonon sai wani jijjiga suke yi, dama ga su cikakku. Sai wani jijjiga suke. Yanzu da na kawo nake kwance a kan ƙirjin nata. Nonon sun wani tattare ne. Ina numfashi da ƙyar a hankali a hankali. Ina numfashi na da ƙyar. Bayan da muka huta ne na zara jelar tawa, wato wutsiyar tawa daga cikin durin nata, cikin kogon durin nata. Har wani ɗigar ruwa take ɗis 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 saboda wurin ya riga ya cika da ruwa sosai da sosai. Na zauna ina kallonta, ita ma ta saka mun wani lallausan murmushi ta ce ina son ka wallahi. Ina masifar ƙaunar ka saboda kana mai irin dandaƙan da sai na daɗe ban ji marmari ba. Na jawo ta ta tashi zaune ta rungume ni. Na ce to yanzu wanka ya kamata ki yi ki shirya. In raka ki ki tafi saboda kin san za ki zo da daddare ai. Ta ce baka ƙoshi ba? Na ce haba wannan durin naki mai daɗin gaske, ta ya za a yi mutum ya ƙoshi? Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce wallahi ina jin daɗi idan ka ce ina da daɗi. Na ce to ai dole ne in faɗi gaskiya. Ke kaɗai ke gare ni saboda haka dole in ji daɗin ki. Ta ce to shi kenan. Muka tashi zigidir muka shiga banɗaki ni da ita muka watsa ruwa sosai. Muka fito ta sa kayanta ta fesa turare sannan ta ce min ba sai ka raka ni ba, ka kwanta ka huta. Ka jira ni ƙarfe 8 zan dawo. Na ce to shi kenan, sai na ganki masoyiya. Idan ta dawo ƙarfe 8 ɗin zan ci gaba, amma kafin nan kar a manta a danna mana subscribe domin a ci gaba da samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora. Mun gode, ana tare.